Bahaushe ya ce ana zaton wuta a makera sai aka iske ta a masaka. Gwamnatin tarayya ta bayyana dakatar da fara gudanar da shirin bawa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu har zuwa watan Oktoba sakamakon wasu dalilai da gwamnatin ta ce ya sha kanta.
Ƙananan hukumomi ba makarantu wadatattu, waɗanda suke nan kuma ba ƙwararrun malaman. Duk wasu malaman ka tura su local government, zaka ga dole sai sun bi hanyar da za su fita cin hanci da rashawa, an dawo da su cikin birni.
In dai shugaba ya fito ya abin kirki, ya kamata a yaba masa, a kauda bambance-bambancen ra'ayin siyasa, a kauda bambance-bambancen wane nawa ne, wane ba nawa bane.
Bayan zazzafar zanga-zangar tsadar rayuwa na kwanaki 10 da al'umman Najeriya suka gudanar, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya jagoranci taron majalisar ƙasa inda aka ga fuskokin tsaffin shugabannin ƙasar. Amma abin mamaki, taron karan farkon tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo fuskarsa ta yi layar zana.
Harkar security ƙara taɓarɓarewa take.
Su ma da ikon da za su tuɓe ma shugaban ƙasar gabaki ɗaya daga shugabancin Najeriya da yake kai.
Ahalin siyasar Kano na mamakin har yanzu gwamna Abba Kabir Yusuf ya gaza ɗaukar mataki kan shugaban ma'aikatan fadar gwamnati Alhaji Shehu Wada Sagagi bayan ganin shinkafar da gwamnatin tarayya ta aiki Kano don raba wa al'umma a gidansa da ke Gandun Albasa.
A iya fatin nasu ma ba kowa bane yake da alfarmar da za su ba shi kayan abincin nan. Ku ji da abun kunyar da take tare da ku.
Wancan lokacin akwai sakataren gwamnati, shi ma an kama shi hannu dumu-dumu yana canja wa shinkafa buhu.
In dai da gaske abin da kake faɗa al'ummar jihar Kano yanzu ne, to ya kamata ka sutale wannan kusa ta gwamnatin nan wanda ya dadime shinkafan nan.
Wallahi irin wannan binciken idan za a yi shi, Kwankwaso ko ruwa ba zai sha a jihar Kano ba.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke taza da tsifa kan al'amuran da suka shafi shugabanci da wakilcin al'ummar wannan ƙasa. A daidai lokacin da kotun koli ta tarayyar Najeriya ta yanke hukuncin baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai a cikin tsare-tsaren da gwamnatin tarayya ta bujiro da su wanda zai tallafi tattalin arzikin ƙasar nan. A iya cewa ana neman maganin ƙaba amma kai na daɗa kumbura. Biyo bayan wannan hukunci, gwamnatin tarayyar ta ce ba za ta iya fara gudanar da wannan tsari ba sai zuwa watan Oktoba sakamakon shirin da take yi na fara biyan albashi da wasu tsare-tsare na matakin ƙananan hukumomi. Bayanai sun nuna tun a watan Yuli na shekarar 2024 ƙananan hukumomi ba su karɓi kuɗinsu kai tsaye ba. Tsarin na tafiya ne zuwa asusun haɗaka kamar yadda aka saba tun a baya. Gwamnatin tarayyar ta raba kuɗaɗe ga dukkanin matakan gwamnati, amma ba a biya kasan ƙananan hukumomi na naira biliyan 337 a asusun ba kamar yadda kotun koli ta umarta tun a baya. Sai da kuma ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi Algon sun zargi kwamishinonin ƙananan hukumomi da kwamishinonin kuɗi na jihohi da yi wa wannan mataki zagon ƙasa, wanda suka zarge su da haɗa kai da gwamnoni don daƙile wannan hukunci. Tun a ranar 25 ga watan Yuli ne gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewar har yanzu ba a fara biyan kuɗaɗe kai tsaye ga ƙananan hukumomi ba, kuma ministan kuɗi Wale Edun ya bayyana cewar har yanzu akwai hanyoyi masu tasiri don aiwatar da wancan umarni na kotu. Ya ce an kafa wannan kwamiti da zai yi nazari akan hukuncin tare da lalubo hanyar aiwatar da shi. Kamar yadda aka sani dai, gwamnoni na da hannu dumu-dumu wajen jefa ƙananan hukumomi cikin matsanancin talauci da ƙaramar hukuma ba ta numfasawa sakamakon mugunyar da suka ɗauka na danne musu maƙudan kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke aike musu. Inda da yawa daga cikin 'yan ƙasa na ganin wannan mataki ne ya sa talauci ke ƙara samun gurbin zama a yankunan karkara. Wannan hukunci dai da yawa bai yi wa wasu daga cikin gwamnoni daɗi ba, saboda suna ganin za a hana su rawar gaban hantsi wajen tasarrafi da kuɗaɗen ƙananan hukumomi yadda suka ga dama. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde na daga cikin waɗanda suka nuna ƙalubale kan wannan hukunci, inda ya nuna gazawar gwamnatin tarayya na tafiya kotu a maimakon zama teburin sulhu wajen gudanar da hanyoyin baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye. To ko ta yaya baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu zai zama wani magani da zai warkar da talauci a yankunan karkara?
Farfesa Ahmad Muhammad Tsauni, masanin ilimin bunƙasar tattalin arziki, ya yi mana ƙarin haske akan wannan lamari.
Akwai matuƙar damuwa a ƙananan hukumomi, ba makarantu wadatattu waɗanda suke nan, kuma babu facilities ɗin, ba ƙwararrun malaman. Duk wasu malamai aka tura su local government, zaka ga dole sai sun bi hanyar da za su fita cin hanci da rashawa, an dawo da su cikin birni. Zaka ga ɓangaren lafiya har ko da yaushe cututtuka sun katutu a local government, saboda yan ƙananan primary health care ɗin da ake kaiwa yawancin su zaka je ka ga wani wajen ma ba abin da ake da su, sai dai a riƙa ajiye hatsi, ana tana da hatsi, zama da babu hatsi sai dai ko a san abin ko itace ko wani abu za a adana a ciki. Sannan kuma aikin yi ya yi katutu, da an gama noma shikenan ba su da aikin yi, ba su da jari, ba su da komai. Da suna iya ci da kansu tsawon shekara, yanzu abin da ake cewa subsistence farming yanzu ma baya iya riƙe su su kansu yan ƙauyen, balana ka ce suna da abincin da za su ci, za su zauna da rani su rinka kwado ko suna wani wasanni ko wani abin da ya kama da haka. Sannan kuma in an ba su wannan autonomy din zai taimaka domin zai ƙarfafa abin da ake cewa speciality. Speciality shine kowace local government abin da Allah ya hore mata nasarar resources da kuma dan adam da kwarewa da sansu, kowanne za su zaka kuranci, kowa ya dage ya fito da nasa, ba wai guda ɗaya ba kamar za a yi kuɗin goro. Sannan kuma zai tabbatar da ƙarin tsaro a ƙasa, saboda mai rashin tsaro yana haddasuwa ne ta ɓangaren yunwa da talauci da fatara da rashin ilimi, wanda kuma ya yi katutu a local government da su ne suke kwaranyewa suke samar da wannan rashin tsaron. In ka duba irin banditry ɗin nan da sata mutane da sauransu, ai ba wai masu ilimi ne wani ya digiri wani masa wani PhD ba. Zaka samu yan wannan masu digirin yan kaɗan, amma mafiya yawancin su marasa ilimi ne, saboda mai ba kula da su ba, ba kula da rayuwarsu ba, inganta rayuwarsu ba, ba mai da su mutane ba. Sannan kuma zai rage kwaranya da mutane suke daga ƙananan hukumomi zuwa cikin birni, wanda wannan shi ma babbar illa ce. Sun zo cikin birni ba makama, kawai idan su a rufe yake, duk abin da suka samu za su yi, na bauta ne, na biyayya ne, na rashin da'a ne, duk abin da ya kama mutum zai yi saboda ya rayu.
Farfesa Ahmad Muhammad Tsauni kenan, masanin tattalin arziki a wannan ƙasa. Sai da kuma akwai masu ganin wannan mataki na wahalar rayuwa da al'ummar Najeriya ke ciki yana da nasaba da irin rubabbun wakilai da al'umma ke turawa a zauren majalisar dokokin wannan ƙasa. Comrade Al-Amin Albarra na daga cikin matasan da ke fashin baki kan harkokin siyasa. Ya ce majalisar dattawa da ta wakilai na iya taka birki ga duk wani shiri da gwamnatin tarayya za ta bujiro da shi, wanda ba lallai ya yi wa talakan da ake mulka daɗi ba.
To ai a matsayinsu na wakilan al'umma suna da ikon da za su ba gwamnatin tarayya umarnin cewa ga hanyar da in an bi ita ce za ta zama ta kawo sauƙin sassaucin kuncin rayuwa da talakawa suke ciki. Amma abin mamaki sun yi shiru, watakila ana kashe mu raba da su ko kuma akwai fahimta tsakaninsu da ɓangaren zartarwa. Kaga wannan zai zama ba adalci ba, bai kamata mulkin demokuraɗiyya ya zama haka ba.
Kun fi so kenan a ta rigima tsakanin majalisar dokoki da kuma ɓangaren zartarwa?
To ai ko ba a yi rigima ba, su ma da ikon da za su tuɓe ma shugaban ƙasar gabaki ɗaya daga majalisar, daga shugabancin Najeriya da yake kai, domin ka duba kundin tsarin mulkin Najeriya sashi na 38 su kaɗai ya ba wa ƙarfin iko ko ya ba wa damar da za su ba gwamnatin tarayya umarni, kuma dole ta bi tunda zoma ake yi na doka. Amma abin mamaki sun zama 'yan amshin shata, sun zama 'yan abu ya rima a sha kiɗa.
Wataƙila za a iya cewa su sun gamsu ne da tsarin da manufofin da ita jam'iyyar APC da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suka zo da shi, shi yasa wataƙila ba sa iya tsunkulin wato wannan manufofi.
To ai zai zama ba adalci ba, domin a matsayinsu na wakilai waɗanda suke shugabantar al'umma kuma ya kasance ana gasawa talakawa aya a hannu kuma sai ya zama sun yi shiru sun nuna gamsuwa da tsarin wannan, ya zama ba wakilan al'umma ba kenan, sun zama kansu suke wakilta, ya zama ba adalci ba, ya zama ba mulkin demokuraɗiyya ba. Don haka muna kira ga shugabancin majalisar dattawan Najeriya ƙarƙashin jagorancin Godswill Akpabio da shi Abbas Tajuddin shugaban majalisar tarayya, lallai ne su yi duk mai yiwuwa wajen dawo da gwamnati ta hau kan layi da zai zama an sassauƙa al'umma, domin policy ɗin gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Tinubu alƙalma sun nuna cewa ba shi da kyau, ba shi da inganci, kuma shi yake jefa talakawa cikin ƙuncin rayuwa.
Comrade Al'amin Albarra kenan, mai fashin baki kan harkokin siyasa a wannan ƙasa. To sai da kuma wasu na ganin cire tallafin mai da gwamnati ta yi na da alaka da irin wahalar da 'yan Najeriya suke ciki, kuma yake kawo barazana ta fannin tsaro. Ko da a wannan rana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci taron majalisar ƙasa wadda ta ƙunshi tsaffin shugabannin Najeriya a fadar shugaban ƙasa da ke Bila. Taron wanda shine irinsa na farko tun bayan rantsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Sai dai kuma wani abin mamaki, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida ba su halarci wancan taro ba. Wanda ya samu halartar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan.
Sauran waɗanda suka halarci wannan taro sun haɗar da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio, sai ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike da wasu daga cikin gwamnoni a wannan ƙasa. Taron dai an tattauna halin da al'ummar ƙasar nan ke ciki, musamman ƙalubalen tattalin arziki da kuma harkokin tsaro. Majalisar, wadda kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na 1999 ya amince da ita, tana taka muhimmiyar rawa wajen bayar da shawarwari a cikin harkokin mulkin ƙasa. Majalisar, wadda ta ƙunshi shugaban ƙasa a matsayin shugaba da mataimakin shugaban ƙasa a matsayin mataimakin shugaban majalisar, ta kuma ƙunshi dukkanin tsoffin shugabannin ƙasa da tsoffin alƙalan alƙalai, sai kuma tsoffin shugabannin majalisar dattawa da shugabannin majalisar wakilai, gwamnonin jihohi da lauyoyi da janar na soji da dai makamantansu. Ko da yake wancan zama yana da alaƙa da abin da ya shafi harkokin tsaro da kuma hanyoyin da za a bi wajen magance batun tsadar rayuwa da tattalin arziki da al'ummar Najeriya ke ciki. Malam Nura Hassan Ungogo guda ne daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC, ya zo da wannan tsinkaye.
Da ya kasa jajircewa akan harkar security, harkar security ƙara taɓarɓarewa take. Kuma muna kira, muna addu'a ga Allah subhanahu wataala, Allah ya bashi nasara da iko akan harkar security. Shine babban abu na biyu na tashin hankali ga Najeriya. Don haka al'umma, an muka zo batun ba da tallafi da ba da kuɗaɗe ko kayan abinci don ya je ga hannun talaka, babban matsalar mu gwamnoninmu, babban matsalar mu wakilanmu da muke turawa. Ya jama'a, kar ku iya manta fa, Tinubu ya tura kayan abinci da duk wata jiha da take Najeriya, sai dai gwamnoni su raba i juna i junansu, sai i mutanensu. Haka Tinubu ya turo, haka Tinubu ya ce in mun ba ku kayan abinci ku raba iya fatin ku kuma iya mutanen ku. A iya fatin nasu ma ba kowa ba ne yake da alfarmar da za su bashi kayan abincin nan ko su bashi kuɗin da Tinubu ya ba da na tallafi don a taimaka al'umma. Wannan ƙalubale, kan mu dinga dukan jaki muna barin taki. In da mu kalubalanci Tinubu, mu kalubalanci gwamnoni, mu kalubalanci sanatoci, mu kalubalanci 'yan majalisar wakilai. Ba wanda Tinubu bai bashi maƙudan kuɗi ba. Da azuman nan cewa aka yi bisa tabbacin zance, ba wani dan majalisar wakilai da ba bashi sama da miliyan 100 ba, ba wani sanata na majalisar dattijai da ba bashi sama da miliyan 500 ba, don ya zo ya ci kan al'umma da yake wakilta, ya taimaka al'umma. Nadiran aka samu daga cikin wakilan da aka tura suka taimaka al'umma da wannan abubuwa. Nadiran aka samu daga cikin gwamnoni suka fito da wannan kayan abincin suka taimaka al'umma, suka taimaki al'ummar jihohinsu, ba su nuna bangaranci na jam'iyya ba ko bangaranci na siyasa ku suka ha'inci al'umma, wanda aka samu ɗinsu manya marasa ta ido, marasa wadatar zuci, suka mai da wannan abin da za taimaka al'umma suka mai da shi dukiyoyinsu. Har muka ji Honorable Alhaji mai bleaching wai shi zai zo mai da mutane martani. Ku ji da abun kunyar da take tare da ku.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah na jam'iyyar APC. Lokaci ne da ake ganin rarrabuwar kawuna da ake samu a sabgar siyasa na daga cikin abin da ya jefa Najeriya cikin wannan yanayi. Cikin wasu kalamai da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya yi a baya-bayan nan, yana mai cewar lokaci ne da gwamnatin Tinubu za ta taɓa alli da masu ruwa da tsaki a yankin arewacin Najeriya don tabbatar da samarwa yankin ci gaba. Kuma Shamsu Kura, wakilin talaka daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya, ya ce dole ne a yabawa wannan tunani da Sanata Kashim Shettima ya yi a matsayin na mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya.
Wannan maganganu su ake so shugabanni su dinga yi a koda yaushe domin haɗin kan arewa da haɗin kan ƙasa. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa, a matsayin mu na matsakaitan dattawan arewa muna tare da kai a wannan bayanai naka na maganar matasanmu da maganar shiri da ka faɗa cewa kuna shiri yanda za a fitar da arewa da ƙangin da take ciki. Za a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe da masu kuɗinmu da malamanmu da gwamnonin arewa domin a kai arewa tudun mun tsira. Kuma matasanmu ana da kyakkyawan shiri a kansu. Wannan maganganu ne da duk wani mutumin arewa dole ya maka san barka, dole ya godiya a gare ka. Lokaci yayi da malamai za su gaba da hudubobi akan shugabanni na ƙwarai. In dai shugaba ya fito ya abin kirki, ya kamata a yaba masa, a kauda bambance-bambancen ra'ayin siyasa, a kauda bambance-bambancen wani nawa ne wani ba nawa ba ne. Duk shugaban da ya yarda da damuwar mu, musamman mu mutanen arewa, especially matasan mu, wannan magana da mataimakin shugaban ƙasar ka faɗa, mai girma Kashin Shatima, magana ce irin ta shugabannin baya, magana ce irin ta shugabanni irin su Sardauna, irin su Tafawa Balewa, irin su sa Kashin Ibrahim. Wannan abin da ka faɗa muna tare da kai, mu matsakaitan dattawan arewa.
Shamsu Kura, wakilin talaka kenan na jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya.
Wataƙila hakan ne ya baiwa Alaramma Tukur Ladan ya ce sun fahimci gwamnoni na da hannu dumu-dumu wajen jefa talaka matsanancin halin nan da ake ciki. A don haka dole ne su yanke wakilan su hukunci a kakar zaɓen shekarar 2027.
In Allah da muna ga in ba na iko Allah, in ba gyara ba, duk wanda ya dawo daga tenuwa ta 2027 ba zai ƙara koma ba Abuja in Allah.
Misala, kana so ka ce kenan shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke nauyin da yake kansa?
Wallahi mutumin kirki ne.
Amma ta yaya zaka ce haka tunda watakila shine ake zargin ya jefa talakan Najeriya cikin wannan matsalar?
Abin da aka yi mana huɗu ba kenan, shi ake cewa ya janye tallafin man fetur bai dawo da shi ba, ashe duk ba haka ba ne. Akwai shi manufarsa ya yi dan wasu ko ƙasashe da ga ana wannan bana da wannan man fetur namu mu ba mu amfana, shi yasa ya haka. Amma muna jinjina masa, kuma kusan musamman muna gija hankali ga mai gida Abba Gida Gida. Alhamdulillah, za mu iya cewa muna yaba masa tunda ko dai ba daɗi ya yi 10%. Yau gashi an gwamnatin kusoshin gwamnatin jihar Kano ana kama su dumu-dumu da annoban da hana wannan, kaga abin kunya ne.
Wani irin albin da hana kuma?
Musamman suka ji ba aka irin wannan kayan abincin nan, sai aka kama wani kusa gwamnati wanda kusan na huɗu ne a gwamnati, wasu a gidansa yana rabo, yana ba 'yan islamiyya. Yanzu kai wannan ai kaga wannan ba gaskiya ba ne.
Idan ya bada abinci ga 'yan islamiyya yayi laifi kenan?
In dai mai karatu alkurani a jihar Kano, inda ka ji ba a ce Allah rahmatu kula dan ba, to wallahi wannan ka ce bogi ne.
Ka ce misali idan ka faɗa haka, baka gani watakila su al'umma an raba musu, kuma kamar yadda muka ji sun fito suna cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya raba musu kayan shinkafa da aka aiko daga gwamnatin tarayya.
Wannan ko ni zan iya cewa an bani kwano 8.
Kai ma an baka?
Eh, wallahi an bani.
Wane ne ya baka kai?
Akwai wata ƙungiya ce ta kira ni musamman, amma wata media forum wasu dan gawa ke shugabanta, su suka ce ga an ban kwano 8 a lokacin, kuma na ga na tarayya ne.
Alaramma Tukur Ladan kenan, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. To da wannan kuma ku zo mu ɗauki kalaman Awwal Bala Makwarari, wanda ke ganin irin ayyukan da Sanata Barau I Jibrin ke yi wa al'umma ya zama wajibi su ci gaba da kare muhibbarsa a siyasance.
Mu yanzu a shirye muke a matsayinmu na matasan maja na arewacin Najeriya a ƙarƙashin Musa Mujahid Zaitawa, mun ɗaura ɗamarar kare mutunci da muhibba na mai girma Sanata Barau Jibrin. Duk mutumin da ya taɓa Sanata Barau, aka ce je ka gani, mu za ka gani, domin bayar da za a yi mu yarda mutumin da yake tsayayye, mutumin da Najeriya take alfahari da shi, mai yarda wasu su ci mutuncinsa. Kuma wannan abin hasada ce. Kuma Zawa'i, ka bani mamaki, domin mai girma Sanata Barau Jibrin duk inda ka shiga za ka ji mutane suna faɗa alheri a kansa, amma kai ka zo, ko da yake ba mai mamaki ba Zawa'i, mu fa daga APC da sanin mu da yaddan mu ka fita ka koma Kwankwasiya, saboda akwai abin da muke son kai mana a Kwankwasiya, kuma muna samun wannan biyan buƙatar. Amma mamakin da ne da ka zo ka ci mutuncin Sanata Barau Jibrin, tunda abin da kake Abdullahi Abbas cikan ka ba taɓa cewa ba, to wannan shi zai ba wa mutane amsa cewa da sanin mu ka tafi Kwankwasiya, domin abin da muke buƙata a wajen ka muna samu. Kuma cin mutuncin Sanata Barau Jibrin da kai, Abdullahi Abbas ne ya sa ka, domin mun san Abdullahi Abbas kullum ba shi da buri irin haɗin kan 'yan jam'iyyar APC. Magaji Yawo Indabawa, ka bani mamaki, domin ka fito ka ci mutuncin Sanata Barau, yanzu kuma ka dawo ka yi ribas. Shi isa muke gaya wa mutane cewa kullum in za ka yi magana ka tauna, ka auna, ka ga idan ka yi mai kaje ya zo. Yanzu ka ga gashi ka faɗi ba nauyi. Mu kuma kullum abin da muke gaya wa mutane cewa mai girma Sanata Barau Jibrin mai mutuntawa ne, mai girmamawa ne. Kuma masu korafin cewa ana zuwa ofis ɗinsa baya ganin mutane, mu ga mu mun zo Abuja, mun je gaban Sanata Barau Jibrin, mun tattauna da shi akan abin da zai ci da ƙasa da jihar Kano.
Awwalu Bala Makwarari kenan daga APC jihar Kano. Wataƙila irin hakan ne ya sa wasu daga cikin ahalin Kwankwasiya ajiye tafiyar tare da komawa tsarin gidan siyasar Barau I Jibrin. Kuma Hajiya Halima Tarauni, wadda shugabar mata ce ta Abba Gida Gida a yankin ƙaramar hukumar, ta ajiye tafiyar NNPP komawa jam'iyyar APC ta hannun Hajiya Halisa Alfindiki, kamar yadda za ku ji.
Daga yau na sauka daga kan mukamina, na koma tafiyar jam'iyyar APC daga ƙarƙashin Hajiya Halisa, ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin Maliya. Kira da dukkan jama'ar Kano da mu goya wa Hajiya Halisa Alfindiki a wannan tafiyar. Domin Hajiya Halisa ta taho da tawagan mata waɗanda suka ba wa Abba Gida Gida gudunmawa. Muna fata jama'ar Barau Jibrin Maliya da ya riƙe mu amana, mu 'yan tawagar matan gidan Abba Gida Gida duk sun koma jam'iyyar APC ta Kano.
Hajiya Halima Tarauni kenan, tsohuwar shugabar mata ta ƙungiyar Abba Gida Gida da ke yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Kamar yadda aka sani dai, ana ci gaba da cin kasuwar kiraye-kiraye kan waɗanda suke neman kujerar shugabancin ƙananan hukumomi, wanda nan gaba kaɗan za a gudanar da zaɓen a matakin jihar Kano.
Kuma a yankin ƙaramar hukumar Gwale, matashi Abba Malla Ɗandago ya ce kantoman su Abdullahi Mojo ya kamata a bashi dama a tsarin NNPP Kwankwasiyya.
Sanatan mu jagora Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan tafiya ta mu mai albarka, ga dai yaron su ne sun kawo mana shi a ƙaramar hukumar Gwale, Abubakar Mu'azu Mojo. Ina abubuwan alkhairi, ina yi duk abin da ya dace, ya riƙe gwamna amana, duk wasu abubuwa da ya dace a ƙaramar hukumar Gwale yana yi.
To amma wasu za su ce wane ne Mojo ɗin nan, tunda wataƙila wasu za ta ga bai ba da wata gudunmawa musamman tsarin Kwankwasiya ɗin nan ba.
A'a, mu da muka san Abubakar Mu'azu Mojo, shi ma Injiniya Abubakar Kabiru Yusuf ya san waye Mojo, shi yasa har yi ƙoƙarin ya za a zaƙulo shi a matsayin riko riƙe mai ƙaramar hukumar Gwale.
To amma baka gani a yankin akwai waɗanda suke yin takara kuma aka ce sun fi shi ma cancantar zama shugabannin wannan yanki?
Akwai masu takara sosai da yawa, suna nan suna nema, amma mu dai a kallon da muka yi, wayanda suka kawo mana Abubakar Mu'azu Mojo ƙaramar hukumar Gwale sun riƙe Gwalen kuma su ne Gwalen. Kamar a biya ina ƙoƙari akan duk wasu abubuwa da aka yi a Gwale. Yanzu ka je sakatariyar Gwale ka ga irin al'ummar da suke zuwa taimako yake yi musu, kuma rashin lafiya, makaranta ce, duk wani abu da ya dace da akan al'ummar Gwale. Ai yanzu ka shiga Gwalen ma ka ga irin yadda ake da fifi akan Abubakar Mu'azu Mojan.
Matashi Abba Malla Ɗandago kenan daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya yankin ƙaramar hukumar Gwale. Kwankwasiyar da ake saba ta juyatta kan batun nan na shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano, wato Alhaji Shehu Wada Sagagi, bayan da wasu matasa suka fasa wata makaranta da aka ce mallakinsa ce, kuma suka yi awon gaba da buhunan shinkafa wadda aka ga sunan gwamnatin tarayya da ke nuna shinkafa ce da gwamnatin ta aiko jihar Kano don tallafawa al'umma. Kamalin Musa Rangaza guda ne daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC ya yi mamakin yadda jami'an gwamnatin Kano ke karkatar da irin wannan tallafi.
Mun jiyo wata majiya mai ƙarfi ta nuna cewa akwai ɗaya daga cikin kabinan ɗin gwamnati, abincin da za a raba talakawa shi isun kume sama da tirela biyu ya je ya ajiye shi, ba mu san me zai yi da shi ba. Wancan lokacin akwai sakataren gwamnati, shi ma an kama shi hannu dumu-dumu yana canjawa shinkafa buhu. To don haka ya ilahi al'umma, ina za mu sa kanmu? Gwamnati ta ki ko halin ko in kula da lamuran al'umma.
Amma in aka ce fa haka kuma za a iya cewa mafarki kuke, domin kuma da kuka yi gwamnati a baya ba abin da kuka taɓa.
Ai duk mutumin da yake ya san Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya san mutumin kirki ne, kuma mutum ne mai jibantar lamuran al'umma. Kuma don haka al'umma su ci gaba da addu'a, su ci gaba da haƙuri. 44 local government, da ƙarfin ikon Allah Sha'aban nan ba da daɗewa ba nake ma wannan maganar, nan kurkusa Sha'aban zai zo ita gomashin kayan abinci 44 local government. Kuma al'umma suna tai masa fatan alkhairi, kuma al'umma suna tai masa addu'o'i na samun nasara a cikin rayuwarsa, domin duk wanda ya zaɓi Sha'aban Ibrahim Sharaɗa to yana kishin jihar Kano kuma yana kishin al'ummar jihar Kano. Yanzu gashi nan mai gari iwaya an zaɓi wayancan mutanen, tafka tafka ake yi gaba ɗaya, ba ilimi, ba hanya, ba lafiya, ba ruwa, babin ta yi yawa a wannan gwamnatin. To don haka shi yasa muke ta addu'a ba dare ba rana, addu'a muke yi Allah ya kawo mana wanda zai jibanci lamuran mu na al'ummar jihar Kano.
Ba wai ga Kamalu Musa Rangaza ba, shi ma dai Shehu Fulana Dakata kira yake ga gwamna Abba Kabir Yusuf ya sutale Alhaji Shehu Wada Sagagi bisa wancan laifi da ya aikata.
Abin mamaki, yanzu mai girma gwamna, sai da kai rantsuwa kuma ka tabbatar wa da al'ummar jihar Kano cewa za ka riƙe amana, za ka riƙe kowa da kowa lami lafiya, kuma ba za ka ga ana wakicuwa tashi da dukiyar al'ummar jihar Kano ka bari ba. Kuma ka ƙara jaddada musu lokacin da aka canja wa shinkafa buhu, muka ga ka fito ka kyamaci abin, ka ga an zo an kawo wani kosai, ka ce wannan sunan kosai sunan shi nonsense, nan ma ka kyamaci wannan abu. To ya zama wajibi in dai da gaske abin da kake faɗa al'ummar jihar Kano yanzu ne, to ya kamata ka sutale wannan kusa ta gwamnatin nan wanda ya dadime shinkafan nan. Ko kuma su Alhajiji na goda da kuke cewa ku ɗan kishin ƙasa ne, me yasa ba kwa fitowa idan an yi dadime dadime a wannan tafiyar taku ku baranta kanku da su? Kai kuma Zawa'i, kai dama ba zan yi mamaki ba, saboda kai ma zargi yayi yawa a kanka, aka zo aka ringa casarka, kai ba masara ba, kai ba gero ba, amma ƴan al'umman mutanen ku ɗan midiya sun ce ka dadimi kuɗin su. Duk da zaka zo program ka ja sunan Allah ɗari ba ɗaya, amma duk da wannan an kama ka, zargi yayi yawa akan ka, ka dadimi kuɗin ƴan midiya, shi isa ka ja baki kai mukus.
Wai sun tsone muku ido ne, ba za ku bar su su sha ruwa ba?
Wannan shinkafa da aka ɓoye ta, mu ka cire ta mu ɗan APC. Kaga dai Asiwaju ne ya turo da shinkafan nan yace a raba ta, to ko basu ba ɗan APC ba, waɗanda suka zo suna cewa a ɗau kwano a ɗorau ba, su ma a yunwace suke, su ya kamata ku raba wannan shinkafa.
Shehu Fulana Dakata kenan daga jam'iyyar APC yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Sai dai kuma Komar Saminu Alhassan unguwar Dabai, wanda shine darakta janar na Murtala Garo Foundation, ya yi mamakin yadda gwamnatin jihar Kano take dukan jaki tana barin taiki akan batun zargin da ake yi wa tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Murtala Sule Garo.
Tun da Abba Gida Gida ya hau kan mulki, babu wani abu da zaka kalla kai tsaye wanne amfanar da al'umma. Kullum abu ne yake yin sa mara amfani kuma mara ma'ana. Yanzu an kafa gwamnati, idan ka kalli jihohi irin su Zamfara, irin su Katsina, gwamnonin su da yake gwamnoni ne waɗanda al'umma ne a gaban su, ba wani abu na hassada, na bakin ciki da kuma keta da ake wasu mutane na daban ba. Kaga sun samu ci gaba daban-daban daban-daban daban. Amma yanzu mu gwamnatin mu kullum menene aikin da ta sa gabanta? Ta kalli wasu waɗanda suka gabace ta, mutane masu mutunci, masu daraja, masu kima, masu martaba, wannan suka gama gwamnatin tsawon lokacin shekara 8 cikin aminci, cikin salama, cikin mutunci, kuma suka ƙare cikin kwanciyar hankali da lafiya. Ubangiji ya sake ɗaukan wata dama saboda amanar da suke da ita da kuma kyakkyawan zato da al'umma suke musu, Allah ya ƙara ɗaukan dama ya basu. Yanzu ka kalli Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tun da Abba Gida Gida ya hau mulki, kullum idan Ubangiji ya wayi gari burin su ya za su ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje a ƙasa, ya za a yi su gan shi ya wulaƙanta. Haka Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, haka ɗan uwansa Murtala Sule Garo. Yanzu jiya nake ganin wani labari kaza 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 kaza. Wallahi Murtala Sule Garo duk wata wadata, duk wani arziki, duk wani rufin asiri da kake tunanin Ubangiji yana iya yi wa bawa, wallahi Murtala Sule Garo ya daɗe da arzikin da wallahi ba zai taɓa kallon wani abu da wani ya bashi ba. Amma kullum bi kada kulli abin da bai kamata ba shi kuke. Ya kamata ku tuna cewar amana fa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗauka ya baku a matsayin ku na wanda kuke shugabancin jihar Kano. Ku sauke nauyin da yake akan ku shine mafi a'ala, ba ku ringa bin waɗannan bayan Allah da suka gama lafiya da hasada da kuma irin waɗannan munubuwan ba. In ba haka ba, wallahi kafin ku an kare shekara hudun da za ku yi za ta ƙare.
Kwamar Saminu Alhassan unguwar Daɓai kenan, DG Murtala Garo Foundation a jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.